Duk bala'in da muka yi muka gama, a ƙarshen rayuwa ta aka so a ɗauka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, jama'a, abubuwa na ta faruwa a social media duka ina ta gani kusan kwana 3. Jama'a da yawa sun ce ya aka yi Mama Daso bata saka baki ba.
To fa, a karon farko tsohuwar jarumar Kannywood watakon Mama Daso, ko kuma mu ce wacce take fitowa a matsayin uwa, ta fito ta tofa albarkacin bakinta a kan rigimar Rarara da shugaban ƙasar Najeriya watakon Muhammadu Buhari. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon nata ku ji wai shin ita wa ta goyi baya, Rarara ta goyi baya ko kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya watakon Muhammadu Buhari, a kan furucin da Rarara ya fito yi na cewa wata ukun Bola Ahmed Tinubu ya fi shekara 8 ɗin Buhari. Kamar yadda a yanzu haka talakawa da yawa suna tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Wasu da yawa kuma suna zagin mawaƙin a kan furucin da ya yi. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, a karon farko tsohuwar jarumar Kannywood watakon Mama Daso ta fito ta caccaki Rarara a kan maganganun da ya yi na faɗin cewa shekara 8 ɗin Buhari bai kai wata ukun Tinubu ba. Kamar yadda a yanzu haka ka san cewa mafiya akasarin mutane da yawa sun fito sun yi magana a kan maganar Rarara ɗin, domin magoya bayan Rarara suna goyon bayansa a kan maganar da ya yi. Wasu kuma waɗanda suka kasance ba magoya bayansa ba sun fito suna tsokaci akan cewa maganar da ya bata dace ba, domin kuwa babu yadda za a iya ce shekara 8 ɗin Buhari bata kai wata ukun Tinubu ba. Kamar yadda a yanzu haka mafiya akasarin mutane sun fito suna bidiyo a kafofin sada zumunta suna sukar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Kamar yadda ita ma a yanzu haka Mama Daso ta saki wani bidiyo cikin fushi da ɓacin rai. Kamar yadda a yanzu haka ga bidiyon ka kalla domin ka ji dukkan abin da yake faruwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, jama'a, abubuwa na ta faruwa a social media duka ina ta gani kusan kwana 3. Jama'a da yawa sun ce ya aka yi Mama Daso bata saka baki ba. Ya kamata mu manya mu ma mu shiga cikin wannan lamarin domin a stopping ɗin shi. Ban ji daɗin wannan cece kuce da yake ta faruwa ba, me ya zafi? Akan wani dalili? Zan faɗi maganganu sosai, na san zai wa wasu zafi, kuma gaskiya ce ɗaya ce, gaskiya ɗaci gare ta. Ma in aka bi ta tabbas za a ji daɗinta. Domin mu muka ga jiya, mu muka ga yau, mu muka ga shekaran jiya, kuma na sa ran ganin gobe da jibi da gata da citta in Allah ya yarda, fiye da haka ma, da rai da lafiya. Saboda haka zan faɗi maganganu a next video na, a saurare ni akan wannan issue ɗin da yake ta faruwa a social media.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan cikakken bidiyon, na san cewa ka ji dukkan abin da ya faru. Kamar yadda a yanzu haka mafiya akasarin mutane suna maganganu a kan bidiyon da Daso za ta saki na part 2, kamar yadda wasu da yawa suna jiran su ji tsokacin da za ta yi. Kamar yadda ka san cewa wasu daga cikin mutane duk wanda zai fito ya magana baya goyon bayan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Kamar yadda ma babban amininsa watakon Baban Chinedu shi ma ya fito ya tsokaci akan maganganun da ya, kamar yadda ya bayyana cewa bai kamata Rarara ya fito ya ce wai shekara 8 ɗin Buhari ba ta kai wata ukun Tinubu ba, kamar yadda shi ma Baban Chinedu bai goyi bayan maganar Rarara ba. Haka zalika ya ƙalubalance shi akan wasu maganganun da ya yi, kamar yadda ya bayyana cewa ko shi kansa bai samu rufin asirin da Rarara ya samu ba, kuma duka tare suka yi tafiyar. To Mai sauraro, a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa suna tofa albarkacin bakinsu a kan wannan rikicin da yake tsakanin shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari da kuma Dauda Kahutu Rarara. Domin mafiya akasarin mutane a yanzu haka suna goyon bayan tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wasu kuma suna goyon bayan Dauda Kahutu Rarara akan abin da yake faruwa. To mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan abin da yake faruwa, domin mutane da yawa suna tofa albarkacin bakinsu a kai. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.